Ashe ba Dubai ka tafi ba, kana gari.
Babu inda na je, ina nan. Kawai wato kuɗi ne bani da shi da zan iya ci gaba da biyan kuɗin ɗakin nan. Kuma gashi bashi ya taru sun dame ni da yawa. Shi yasa na saki ɗakin na gaya miki cewa zan yi tafiya, amma ina nan, babu inda na je. Abubuwa sun lalace fiye da yadda yake tsammani wallahi.
Me yasa baka gaya min gaskiya ba? Me yasa ka ɓoye min a matsayina na matarka sai da na ganka akan titi?
Shine na faɗa miki gaskiyan yanzu ai. Kuɗi ne bani da shi, kuma idan suka samu zan neme ki.
Amma gaskiya wannan bai kamata ba, wallahi baka da kirki.
Ya danganta da yadda kika ɗauki abin da ya kamata. Wani da ya gaya min abin da ya kamata, da na bi hakan da yanzu ƙawarki sunanta bazawara. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. So ku ware kawai, idan kuɗi sun samu zaki ji ni.
Da na yarda da shi ya ha'ince ni, wa zai min garkuwa?
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa tun farko nake kokonto akan auren nan. Saboda duk wani alamu na barna sun bayyana ga mutumin nan. Amma kin ƙi ki ji. Na miki magana baki ji ba, gashi nan yanzu. Ya share ki, ya wulaƙanta ki, baya neman inda kike. Gashi mun je mun sake ɗaukar rayuwa.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu.
Ya kai wa gida? Fes fes ko? To yanzu da ce gida na kama haya, da shigo wannan da muke sai dai kiga ko ina ya buɗe da kura. Ai ba zama zaki ba. Tashi mu shiga ciki.
A'a, kawai ka shiga ka shirya, in ka shirya ni ina nan sai ka fito mu tafi.
Saboda me?
Kai ma ka san ko saboda me?
Ah, ni ban sani ba, sai kin faɗa mu.
Lokacin shigan mu ciki bai yi ba yanzu.
In ji wa? Ai na riga na biya sadakin ki. Kuma sadaki ai shine aure ko?
Da kuma shaidu.
To ai waɗanda suka kai sadaki na gidanku, da waɗanda suka karɓi sadaki na, da waɗanda suka samu labarin cewa za a kai sadakin ki, ai su ne shaidu. Da aka karki ƙara min maganar shaidu nan gaba. Tashi mu shiga. Kafin na komai, ina son tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Shin kin yarda da so da ƙaunar da na nuna miki?
Na yarda.
Kin yarda da mahimmancin da na ce miki kina da shi a cikin rayuwata, ta yadda ba zan iya rayuwa ba sai da ke?
Duka na yarda da haka. Amma me yasa kake min wannan tambayar?
Saboda juriyata ta ƙare dangane da gigicewar da nake a duk lokacin da na kalle ki. Sannan haƙuri na ya ƙare ta yadda ba zan iya jira har zuwa ranar tarewa ba. Da haka inda kina so na yau, ina so mu yi mu'amala ta irin mata da miji.
Haba Tahir. Kwana nawa neman tare? Ka ɗan ƙara haƙuri mana.
Me yasa zan ƙara? Saudat, na farga na biya sadakinki. Ko kina so ki gaya min cewa so da ƙaunar da na ce nake miki akwai ƙarya a ciki ne, ko yaudarar ki nake?
A'a. Ya sa in ce haka? Akwai so da ƙaunar da ta wuce sadaki na da ka biya?
To in dai ku haka ne, yau ina so ki nuna min kina sona. Kuma ki nuna min cewa kin yarda da ni. Kar ki ƙara ce min a'a akan dukkan abin da zan nema a wurin ki. Kin yarda da ina son ki?
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Tagumi fa ba shine maganin matsalar ki ba. Yana da kyau ki wani abu daban.
Ban san me zan yi ba mama. Saboda a jikina ji nake kuma aure na ya mutu. Ba zai dawo gare ni.
To ko da ba zai dawo gare ki ba Amina, ai ya kamata a ce ya aiko miki da takarda. Wannan shine zai tabbatar miki da cewa auren naki ya mutu.
Irin tsammanin da nake yi kenan a kullum. Na ga sako daga gare shi ko takarda ko wani abu daban.
Ai ina mai tabbatar miki da cewa duk da zaki samu sako daga gurinsa to takarda ce. Domin ku na san duk inda yake yanzu na tabbata baya tunanin ki a matsayin matarsa. Da yana tunanin ki a haka da ya aiko miki da abincin da zaki ci. Saboda yanzu haƙƙinki a wuyan shi ya rataya. Wannan shine abin da tun farko nake so in nuna miki, amma kika rufe idonki kika nuna kwata-kwata ke biki gani ba. Wani irin aure ne na arziki za a ce an yi shi an tare a hotel? Wa alaikum salam.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau Maryam.
Mama, na samu antin Tahir ɗin nan. Saboda ka Amina, ki tashi yanzu nan mu je gidanta.
To ai alhamdulillahi. A ina kika ganta?
Na je gidan su wata ƙawata ne, sai ta rako ni muka fito waje. Sai na ganta ta shiga wani mota. A take anan na gane ta. Kin san ita ce ta yi sa'in sa da Hajiya Binta ɗin nan.
Amma ke kin san gidan ne?
Eh, ƙawata ta kwatanta mu har ma ta gaya min sunanta Hajiya Talle.
Hajiya Talle. Ba dai Hajiya Talle ba. Sunanta Hajiya Bilki. Sai dai kuma in ba ita bace.
Ni fa Hajiya Talle ta ce mu. Ya za ki musa mu? Ni da na ganta?
Yanzu dai duk ku saurara. Dama Talla ai ba sunan gaskiya bane. Ta yiwu sunan nata na gaskiya shine Bilkisu. Ku tashi ku je kawai.
A wajen da.
To shi ke nan Maryam. Allah ya sa.
Alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a a a. Baki. Kamar amaryar kwanaki ko?
Eh, ni ce.
Allah sarki, ya gajiya. Ya bayan biki?
Lafiya.
Sannunku. To ku dan karasa daga can ko zan kawo muku abin zama yanzu. Sannunku. Yawwa. Bismillah, ku dan zazzauna. Ya hanya? Sannunku.
Yawwa.
Yawwa.
Hajiya, ina neman Tahir ne.
Wane ne kuma Tahir? Au. Sunan fa angon naki kenan Tahir ko?
Au, ban gane ba. Kwankwanton sunan nasa ma kike yi?
A'a, na manta ne, me yasa kuke neman sa?
Abin ya daure min kai Hajiya. Ya za a yi ki ce baki san waye Tahir ba?
Kada abin ya daure miki kai. Ke dai kawai gaya min me ke faruwa.
Kamar yadda kuka sani ne, mun tare a hotel kusan wata 3 yanzu. Idan zai yi tafiya sai dai ya tafiya ya dawo ya zo ya same ni.
Muna zaune kawai sai ya ce mini zai yi tafiya, na koma gida. Na koma gida, har yanzu bana jin ɗuriyarsa. Bai kira ni a waya ba, bai aika min sako ba Hajiya. Kwanakin baya na fito kawai daga gida sai na hango shi cikin gari, ashe yana cikin garin nan ba inda ya je. Ya nuna min cewa kuɗi ne ya yanke masa, amma idan ya samu kuɗi zai je ya biya hotel ɗin in koma. A tunanina, in dai har da gaske ne kuɗi ne ya yanke masa, bai kamata ya ɓoye min ba. Kuma ya kamata ya neme ni ya jiya nake, amma har yanzu shiru. Bana jin labarinsa, bana jin ɗuriyarsa. Shi yasa na zo gare ki a matsayinki na uwarsa. Sai kuma gashi ke kuma kin tare mu da irin wasu maganganun da ban gane ba Hajiya.
Dole ne in tare ku da irin wa'annan maganganu, saboda a gaskiya sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi. Koran nan da aka yi fitinan nan, wannan babar taki ta ce za ta tafi ta je ta same shi. Ni ban fita na je na same su ba, shi sa na ce miki ni ban san shi ba.
Yanzu baki taɓa ganin shi ba, amma shi ne kuka zo a matsayin iyayensa? Wannan wani irin al'amari ne haka? Kuma yanzu ki ce mini baki san shi ba.
Wallahi tallahi, kun gani nan hayo na aka yi, ba ni da wani dangi na kusa ballantana na nesa da shi, ban san shi ba, bai san ni ba. Sana'a ce kawai.
Kina nufin hayanki aka ɗauko?
Hayata aka yi, saboda duk wanda zai yi aure idan bai da iyaye ko kuma iyayensa sun rasu ko kuma akwai wata ƙullalliya, to akwai iyayen da ake zuwa ana haya. Idan iyaye maza ake so, sai a tafi a biɗo maza da za su tsaya a matsayin iyaye. Idan kuma mace ake so matsayin uwa, sai a je a biɗo mace da za ta tsaya matsayin uwa. Kin ganni nan? Ina ɗaya daga cikin masu irin waɗannan sana'a.
Yanzu ke Hajiya, har ke da bakin kike kiran wannan ƙazantar sana'a?
Ƙazanta? Sana'a ce tunda tana kawo kuɗi.
Sai na ga ba sana'a ba ce mai kyau.
A ganin ki kenan. Ni ku a gani na sana'a sana'a ce in har za ta kawo kuɗi. Don haka a ranar tsayawa ne a matsayin uwa. Kin ga wannan shegiyar ƙatuwan nan? Abin da aka bata ta bani ba shi ta bani ba, 5,000 kaɗai ta bani. Don haka cuta ta ta yi. Ita kanta ma yanzu in kun tsare ta bata san shi ba, don ita ma kawo mata sana'an aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba?
Ko shakka babu. In kina son ki same shi, sai dai ki je masallaci ki same shi.
Masallaci kuma?
Ƙwarai. Don ta je a mata addu'a ba ko Allah zai sa ta dace ta gan shi ba?
Gaskiya Hajiya ba ku da kirki. Yanzu a haɗa baki da ku a ci amanar aure saboda abin duniya kawai.
Ke kanki abin duniyan kika bi kika aure shi. In ba haka ba ya zai ya aure ki ya saka ki a hotel, ko haya ba zai kama ya saka ki ba? Don haka ina gaya miki, idan za ki wa'azin gudun duniya to ki fara yi wa kanki.
Bari in gaya miki wani abu, ban aure shi ko don wani abu na shi, na aure shi ne saboda ina son shi ne.
Kin ga ba kun zo nan ne don mai sa'in sa da ku ba, kin zo neman labarin shi ne. Ban san shi ba, bai san ni ba, ban taba ganin shi ba. Don haka nan ku je, Allah ya kiyaye.
Hajiya, ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne? To in akwai wanda bai kamata a yafe wa ba, ke kanki ya kamata ba ki yafe wa kanki da kanki ba, amma ba ni.
Kin ga mu tafi. Wannan tana ɗaya daga cikin matan nan ne da ba sa tsoron Allah.
Ki fassara ni da duk yadda kika ga dama, an daɗe ana fassara ni.
Insha Allah ba za ki gama da duniya
lafiya.
In duniya ta ki ce ki riƙe, daman irin ku 'yan matan nan haka yafi dacewa da ku, ku kasance cikin irin wannan halin shashashai kawai.
Ki haƙuri don Allah ki daina kukan.
Ya zan daina kuka bayan yau na tabbatar da cewa bani da aure?
Na sani, amma ki yi haƙuri, ba fa akan ki aka fara auren azzalumin namiji ba fa. Ki yi haƙuri kawai mu tafi.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah.
Khadija, ko yanzu ba muke abinci ne tunda har yanzu ba su dawo ba?
A ki bari maman sun shigo mu ci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ga sun zo.
Ga yan halar ga sunan ma sun dawo.
Sannu da zuwa.
Ah, ya na gan ku haka? An ce mun kun tafi gidan wannan matan yare, kun samu wani labari?
Tun da nake a duniya ko ban taɓa ganin tsinanne ɗan iska irin Tahir wallahi.
To wani labarin kuka samu ba?
Ina fa labari? Mama, kun san da cewa waɗannan matan da suka zo gidan nan gaba ɗayansu a ƴan uwansa duk ba su san shi ba, hayo su yayi kawo su gidan nan.
Hayansu aka yi kuma?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya kuma.
Yanzu babu wani information da kuka samu a gurin su kenan?
Kin ji, ta ya za a samu information? Mutanen da su ma ba su san shi ba. Ita wannan matan nan bata ma taɓa ganin shi ko a fuska, wacce muka je gurin ta bata ma san ko ya fuskan sa ya yake ba, za a mu samu information a gurin ta?
To ni ina da hanya, sannan ina da tabbacin za a samu labarinsa saboda wata ta gaya min.
Wace ce ita?
Wata matar da ya taɓa aura ne. Ƙawata Hassana ta ga hotonsa a wayana, ta ce ma ai wannan mijin Karima ce. Sai na tambaye ta wace Karima, ta ce wata ƙawarta ce wacce suka taɓa ankon aurenta wata 9 da suka wuce. Sannan na tambaye ta har yanzu suna da aure, ta ce ma a'a, ita bata sani ba. Sai na tambaye to ya za a samu information a kanta, sai ta yi min kwatancen gidan su Karimatu. Har ta ce min ma ta yi ƙoƙarin ta duba numban da ke cikin wayarta ko har yanzu akwai namba, sai ta ga ta yi losing number da ta ba ni number ma.
Ai ko in har ya aure ta, to babu wani information din da za a samu a gurin ta nashi. Don kuwa na tabbata halin da ya saka wannan a ciki, ita ma halin da ya sa ta kenan. Ke zai iya yiwuwa ma maybe suna tare, ita bai sake ta bayan da wannan din take.
Lallai ba ne ba. Wataƙila za mu iya samun information a wurinta. Wataƙila kuma har yanzu suna tare da ita.
Kun san a halin da muke ciki yanzu bai kamata mu ce mun gaji ba. Ku bari za mu je mu nemo information akan wannan al'amarin ko za mu yi dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Shikenan, tashi mu je. Mama, bari mu je mu dawo.
In zubo muku abincin tukunna ko?
Gaskiya ne yunwa nake ji, ba inda za ni. Bari sai na ci abinci, tun ɗazu mama take cewa bari ta zuba mu abinci, na ci sai kun da aminci.
Sai kin ci abinci. Sai ki zauna ki ci to a ceci. Ita sai mun dawo.
Ba za ku tsaya ku cin ba?
A'a, sai mun dawo.
To shi kenan, in kuka dawo sai ki ci Khadija, ki yi haƙuri.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah.
Tahir.
Na'am?
Ya kamata a ce yanzu ka kawo kayan sa ranar na a saka. Ya kamata mu gaggauta zama mata da miji don mu samu halarcin abin da muke yi kullum.
Au. Dama zaurawa ma ana yi musu kayan sa rana ne? Ai ni ban ɗauki abin haka ba. Wani fa da jira nake kawai ki zo ki ce mu an saka rana.
Ban gane ba. Mu kake jira? To ai me yasa baka taɓa yi min maganan ba?
Ah, to ai ɗauka na yi wai irin ku ne ba ku shirya ba.
Ha, mu a shirye muke, kai kawai muke jira.
To in dai haka ne ki kwantar da hankalinki. Daga nan zuwa lokaci kankani zan kawo kayan saka rana a je a yi magana a wuce wurin. Shikenan?
Ba dai kamata.
Ki tashi ki je ki watsa ruwa mu fita ko?
Ha, sai dai kai ka fita. Ni bacci zan yi bayan zan yi wanka.
Allah ya baki sa'a.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, wai kin yi baƙi?
Baƙi kuma maza ko mata?
Mata.
Ok, je ka ce su shigo. Alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Na guri ku zauna. Alaikum salam. Lafiya lau. Dan je ki kawo musu ruwa. Sannun ku da zuwa. Sai dai ban san fuskokinku ba.
Eh, baki san mu ba, wani dalili ne yasa aka turo mu. Hassana ce ta turo mu. Hassana Ibrahim Balaji ta turo mu gurin ki.
To, anya kuwa tana nan? Sai dai kuma na yi missing contact ɗinta.
Kuma haka ta yi missing taki saboda mun yi ƙoƙari mu kira ki kafin nan mu zo. Dalilin haka ne yasa shi ne muka miki zuwan bazata, amma ki haƙuri.
Allah sarki, you are free. Ku faɗi me ke tafe da ku.
Wannan ƙawar mu ce, sunanta Amina. Yanzu a haka a matsayin matar Tahir take. Sun zama na wata 3, a haka kuma ya gudu ya barta. Hassana ce da ta ga hotonsa a cikin wayana, ta ce ai mijinki ne. Shi ne muka zo gare ki ko za mu samu wani labari game da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya wadaran Tahir. Da Allah Fatima, dan ba mu wuri mana. Tunda nake a rayuwata, ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Lalata? Zina fa kenan. Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
A makan dama kuka haɗu da shi?
A'a, a ofis ɗin agent ɗina, Fahimta Traveling Agency. A nan muka fara haɗuwa da shi akan maganar mijin visa.
A kamar yadda nake faɗa maki, komai ya riga kamala, sai dai abu guda ne ya rage. Ma'ana mijin visa wanda na ce maki sai an samu tukuna.
Ai na zuci yau zan samu.
Eh to, za ki bani lokaci. In Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba za a samu.
Ai ba sai ka bata lokaci ba. Ganin nan a zaune ai dama nema matar biza nake nema.
Da Allah kai ka zo layi. Akwai wani abu wanda ake kiran shi matar biza?
Wallahi babu zalaya. Gaskiya nake faɗa miki, shakur miki. Kin samu mijin biza. Ba dai mijin biza zaki nema ba kuma yadda ki nemi wani abu.
Da Allah da gaske ne. Da sa zai tafiya?
Kwarai da gaske. Wallahi tafiya zai. Shi wannan da yake gani duk wata 2 sai ya tafi umara. Kuma ke zama ai kakar ki ta yake saka. Saboda ba sai kin biya ba.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu.
To, alhamdulillah. Na gode malam.
Ba sunana malam ba. Sunana Alhaji Tahir.
Tunda ba sunanka malam ba, to ya sunanka? Kuma ina so ka bani labarinka.
Labari na? To labari na dai ni tun ina ɗan ƙarami ne har na girma. Matata kenan.
Ta biza dai ko?
Wani kuwa. A inda ce ke yar wasan kwaikwayo ne, to kowane jarumi idan za a yi fim da shi zai so a ce ki riƙa fitowa matarsa ba ma ni ba.
Har kake gani?
Ware kuwa. To tun daga ranar da muka rabu da ke, kawai sai kika koma farautar bacci na.
Farautar baccinka kuma?
Kware kuwa. Kina fito min a cikin mafarki na a wani irin yanayi na musamman.
Kamar yaya yanayi na musamman?
Irin yanayin da mata ke zuwa wa mijinta.
A'a, Allah ya kiyaye. In zo maka a cikin irin wannan yanayin?
Ba ke da ba kenan?
A'a, ni ban ce haka ba.
Allah da gaske nake, baki san irin daɗin da nake ji ba idan na kira kaina a matsayin mijinki.
Haba.
I'm serious. Hasali ma abin da ya kawo ni kenan. Na zo ne in tambaye ki akan ki zama matata idan dai har wani bai riga ni ba.
Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki?
A'a. Kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
To ai na ga magana ne ya zo da wuri.
To ai kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
A haba, kar ka canza min darasi na daga muna wannan magana kuma koma min wani magana ƙarfe.
Dan Allah ki zama serious. Allah na so in turo a gama magana ne kafin mu tafi. Kin ga muna dawowa kawai sai dai a yi maganar aure. In dai har wani bai riga ni ba.
Haka ne. Babu wanda ya riga ka.
Alhamdulillah. Insha Allah wannan tarihi sai ya tabbata. Daga mijin biza na zama mijin gaske kenan.
Hello dear. Lafiya lau wallahi, alhamdulillah. Kai? Tabɗijan. Wow, gaskiya kuna shan wahala a gurin aikin ku sosai. Kai kai. Ka san ai ba zan iya ba. Shi yasa aka ce maza ne za su ringa yin wannan ayyukan, mata su zauna a gida. Kana ban dariya wallahi. Ina zaune a falo. Kallo nake yi. A'a. Za ka dawo kuma. Mu rabu da kai kuma ka ce yanzu za ka sake dawowa. Fuskar nawa ne baka gaji da. To sai ka zo dai. Bye.
Kamar kin gama amincewa da wannan yaron ko, Karime?
Gaskiya ne. Na amince da shi, Umma. Daman shi ne irin mijin da na daɗe ina jira ya zo. To alhamdulillah Allah ya kawo shi yanzu.
Amma kin binciki ko shi waye?
Gaskiya ban bincika ba. Kawai dai abin da na sani shine ya kai ni gurin mahaifiyarsa. Kisan a wurin Hamza agent a nan muka fara haɗuwa da shi.
To ai ya kamata ki tambayi Hamza a binciki ko shi waye. Ba na son aikin gaggawa don na ga gaba ɗaya kin sakankance da shi. Ni kuma ba na son abin da zai taɓa rayuwarki. Kin ga ke mareniya ce.
Shi kenan Umma, ba matsala. Insha Allah zan je in samu Hamzan mu yi magana da shi.
Shi kenan, ya dai kamata gaskiya.
Shi kenan dai.
Tun daga wannan ranar kullum sai ya zo gidanmu har na gabatar da shi a gaban mahaifiyata saboda mahaifina ya rasu. A gidan nan daga mahaifiyata sai ƙannena da ni muke zama. Yanzu ma dan sun fita anguwa ne da kun same su. Ni dai business woman ce. Ina saro kayayyaki daga Dubai sai na ga na ɗan tara kuɗi. Me zai hana in tafi umra? Ashe dai tsautsayin haɗuwa da tsinanne ne.
Bismillah.
Yarinya har yanzu fa ban gane wace ce ba.
Ai, tunda na ga kina kallo na, na san yanayin da ka nuna kamar baki gane ni ba. Ni ce Karima da muka zo da Tahir ran nan.
Karima? Tahir. Kuma nan gidan kuka zo?
Eh mana, Karima wadda muka zo tare da Tahir za mu tafi yi min mijin biza?
Saudiya kuma? Ya.
Yarinya, ni fa mantuwa ce da ni.
To, Umma, na san dai idan kin manta da ni ba za ki manta da ɗanki Tahir ba.
Wai ko mai sunan malam kike faɗi ne?
Mai sunan malam kuma? To gaskiya ban sani ba ko ku haka kuke ce mishi, amma ni da Tahir na san shi. Kin manta mun zo da shi wata ranar Juma'a?
A a a a a. Sarkata da nake can an dawo daga Saudiya za a ɗaura aure, ke ce?
Haka ne, Umma, wallahi ne ce.
Allah sarki. Ki yi haƙuri rashin gane ke da ban yi ba.
Ba komai.
Ai mai sunan malam ba ɗana ba ne. Ya dai ɗauke ni ne tamkar mahaifiyarsa saboda harkar Saudiya da muka yi da shi.
Amma kuma ni ya ce min ke mahaifiyarsa ce.
Mahaifiyarsa? Kai, ya dai gaya miki dai haka ne. Saboda yaron kirki ne. Domin duk hajji da umara za ki ga yaji, kuma yana ganin girman na gaba da shi.
Kina nufin baki taɓa sanin ko wani nashi ba?
Idan na gaya miki cewar na san wani nasa, to na yi ƙarya. Harkar tafiye-tafiye ce ta haɗa ni da shi, kuma sannan ban taɓa ji ya cutar da wani ba.
Kai, wato gaskiya abin ya bani mamaki sosai. Tunda dai muke magana mijin biza da shi, sai ya bijiro min da magana aure. To amma ni ban san wani nashi ba. Kuma kin san aka zo ga maganan aure tsakanin iyaye ya kamata a yi. Amma kuma sannan ya sake ce min wai sai mun je mun dawo. Sai na tana cewa mun taɓa zuwa nan tare da shi, kuma ke ma kin ce baki san ke ba 'yar uwarsa bace ba komai ba.
A gaskiya ba ni da alaƙa da shi. Amma tun da har magana aure ta shiga tsakaninku, ko ni zan iya masa jagora. Kuma da a ce ‘ya'yana ma ba su yi aure ba, ko su ya nuna yana so zan iya bashi a cikin ‘ya'yana saboda mutumin kirki ne.
To, na gode sosai. Daga barin gidan Hajiya, tun daga wannan lokacin na fara tunanin cewa anya kuwa Tahir mutumin kirki ne?
Ka ɗauki matar da za ka aura, ka kai ta gidan uwar ƙarya? Anya kuwa za a shuka alheri?
Ni kaina ina tantamar shuka alkhairi. Tun da ta ce min ba ɗanta ba ne, wallahi duk jikina ya yi sanyi.
To shi Hamza ejen ɗin me ya ce?
To, ni dai abin da ya ce min, ce min ya yi wai babu wani matsala a tattare da shi.
A'a. Wacce za ka aura? Me ne mata ƙarya in dai har da gaske kake?
Ni kaina waɗannan su ne tambayoyin da suka cika min kai. Ni fa ba kyan halinsa ba ne ya dame ni. Ina so in san waye shi, su waye iyayensa.
Kin kira shi kuwa?
Na kira shi na gaya masa, kawai ya fashe da dariya.
Dariya?
To, ya ce min wai gobe in shirya zai kai ni gidan iyayensa.
Gidan iyayensa kuma?
Eh, haka ya ce.
To.
Wai shi wani irin mutum ne da kowa sai ya tsine mishi?
Ai mutumin banza ne wanda kowa daga ƙarshe sai ya tsine masa, amma fa daga farko ba za ka taɓa sanin illarsa ba. Mutum ne mai kulawa, zai ringa kiranki a waya, zai nuna duk duniya kina da matuƙar muhimmanci a wurinsa. Akwai wata rana ya gaya min cewa za a yi bikin abokinsa, saboda haka yana son in je. Yana so ya sanar da duniya cewa ya samu matar da zai aura. Ya zo ya faɗa min, na amince. Na yi ta jiransa har bayan sallar isha bai zo ba sai wurin ƙarfe 10. Ya faɗa min uzurinsa, na karɓa. Muna zuwa wurin bikin kawai sai na tarar mutane suna watsewa.
Sai lafiya Alhaji Mamman. Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Single. Na zata room and falo ne.
Eh, akwai room and parlor din, amma dai wannan nawa ne za su kawo kin naki ɗaki. Bismillah, wani zo.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usman.
Zafi wallahi.
Babu da mai kwari kan gwanki.
Me haka?
To ai na ga bai kamata mu haɗa cinya da cinya da kai ba.
Sai da wa?
Sai da 'yar uwata mace mana, ko kuma kai idan na aure ka.
To ai za ki aure ni din. Me a ciki? Ko kin shirya yaudara ta ne?
A'a. Idan ban yaudare ka ba, kai ma ba zan bari ka yaudare ni ba.
Me yasa kike zaton zan yaudare ki? Dan Allah, kar ki wulaƙanta min soyayya.
To idan baka yaudare ni ba, ka taya na adana mutunci na.
Ki adana wa. Look Karima, duk da ke kai da adana mutuncinki, na tabbatar da cewa ni ke adanawa. Ta haka ya kamata in ɗauka a lokacin da na ga dama.
A'a, ba daidai ba ne. Ka jira lokacin da aka shaida maka cewa na zama matarka.
Ina tabbatar miki da cewa wannan lokacin zai zo ai. Ina nan da ke.
Ni ma ina tabbatar maka da cewa lokacin zai zo insha Allah. Yayi yayi, na ƙi yadda har da su kokuwa, raina da ya ɓaci, na fita daga cikin ɗakin. Tun daga wannan ranar ban sake barin ya ganni ba. Idan ya kira ni a waya bana ɗagawa. Ya turo min text na ba da haƙuri. Still ban masa reply ba. Bai sake gani na ba sai ranar da za mu yi tafiya. Amma kun san wani abin mamaki? Gayan nan har a Saudiya yana neman ya yi lalata da ni, har da su ɗauke min fasfot ɗina. Na faɗa mishi cewa wai baya tsoron Allah. Ya ce min nan wuri ne wadda idan kai laifi za ka roƙi Allah ya yafe maka. Na ce mishi tabbas nan wuri ne na neman tuba, kuma wuri ne na gudun aikata saɓo. Na ce mishi cewa ba zai taɓa samun haɗin kai a gurina ba har sai ya aure ni. Ai kuwa muna dawowa ba a yi wata ɗaya ba ya aure ni. Ya nuna min gidansa da yake ginawa, amma gidan ba a ƙarasa ba. Ya ce min zan ci gaba da zama a gidan iyayena, idan an gama sai in koma gidansa. Na amince tunda ya riga ya aure ni. Yau muna wannan hotel ɗin, gobe muna wancan hotel ɗin. Idan zai yi balaguro zai tafi da ni. Muka shafe tsawon wata 3 a haka. Kai in taƙaice muku, aka zo aka shafe wajen wata 4 ban sa sha idona ba. Kuma ban san inda zan je in neme shi ba. Ban ga saƙonsa ba. Bai kira ni a waya ba. Sai na je wurin da yake gini. Ban tarar da kowa a gurin ba. Kuma ginin ma yana nan kamar yadda na gan shi a baya. Na yi haƙuri na dawo gida. Ina jiran tsammani. Ai kuwa bayan sati ɗaya sai ya aiko min da saƙo. Kun san saƙon menene? Ya sake ni. Tsinannen Tahir ya sake ni.
Tun daga wannan lokacin ban sake jin ɗuriyarsa ba. Sai kwanan nan wata ƙawata take bani labarin cewa ai ta samu wacce ta san shi, kuma ta san labarinsa, ta san gidan da yake zama. Me zai hana mu je mu yi mishi ta tsiye? Na ce mata a'a, ta bar shi kawai tunda ni ba ni da wani alaƙa tsakanina da shi yanzu. Don haka ke ma sai ki je ki jira, saboda na san ko ba daɗe ko ba jima zai aiko miki da takardar saki. Kin ga ke ma kin yi mijin biza kenan, amma fa ba na zuwa Makka ba.
To ai gaskiya ni har yanzu dai bai sake ni ba. Da ɗalaki kwatanta min gidan shi.
Wala ban tambaye ta ta kwatanta min gidan ba. Amma dai abin da za a yi yanzu, ki bani numban ki. Idan na kira ta ta kwatanta min, sai in kira ki in faɗa miki.
Yawa, na gode.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah.
Gaskiya 'yan mata ba kyauta min ba.
Da aka yi me?
Da kika bar ni a rana tun ɗazu ina jiran ki, kuma gashi rana yana ta duka na.
Ha? To kai kuma wa? Me kake so a yi?
Sai ki bani haƙuri.
Hakuri kuma?
Ƙwarai kuwa, saboda laifin da kika yi ai ba ƙarami ba ne.
Au, haƙuri kake so in baka? To kai haƙuri, sai me kuma?
Sai kuma.